Rana kwalle. Umma.
Haka rana ta kwalle. Ba kana nan kana baccin asara ba? Eh? Ba dole ka fito ka ce rana ta kwalle ba? Yanzu kai Nura, a maimakon kai da zaka dinga nemowa ka taimaka mana, sai dai mu mu nema mu taimaka maka. Yanzu abin da kake yi yana da kyau kenan?
Inda zan fita in je.
Ko ƴan sana'an nan ba za ka dinga yi ba saboda Allah? Sai dai kawai ka zauna ka zama cima zaune?
Umma sai ki ta magana sai ko ai fita a je ai sana'a. Wai sana'a wace iri za a yi ne? Ba sai da jari ake sana'a ba ne ne?
Jari? Kai ka zama cima zaune. Yanzu kai a girman nan naka, mu ya kamata mu nema mu baka ko kuma kai ya kamata ka nemo ka ba mu? Yanzu kai ba za ka je ka yi aikin ƙarfi ba? Sai kana da jari tukunna za ka je ka yi sana'a? Ka duba baka ga mahaifinka fa, ba jarin gare shi ba. Amma faskare fa yake yi fa, yake zuwa yake ci da mu fa, i ci da kai, har kai kai girman haka fa. Amma kai sai ka ce sai da jari tukunna za ka yi sana'a?
Su dai burinsu su sha jarmiya.
Ina jin ka.
Akwai kuɗi da za su shigo kwanan nan masu yawan gaske, wanda in aka tashi, amma hasashe ne ba, wato so nake gidan nan na lita su shi ma mu siye shi mu buge shi, gidan nan na Adananu mu siye shi mu buge shi, mu buɗe gidan mai zama katon gida. Wallahi so nake kullun da safe ya zama kwai da doya irin da kaji din na za mu ringa ci, bai za mu zauna muna irin wannan rayuwa.
Kana kwance kana baccin? Za ka samu kuɗin da za mu ci kwai da doya da kaji haka kana can za a bige gida, a bige nan, a bige nan, a bige nan, baka je ka nemo kuɗin ba saboda Allah? Haba Nura. Shi kenan kai dai banda baccin asara da rashin zuciya babu abin da ka ɗauko kanka a rayuwa. Yanzu a cikin gidan nan ka duba ka gani ruwan da za mu sha ma babu da shi.
Me ga duk kun wanke kwanuka? Ina buke?
Ya ba za mu wanke kwanuka ba? Wani abinci? Ai babu ruwa a cikin gidan nan.
To in babu ruwa suke nan ba a ci abinci ba?
Ba abinci.
Ya baba ya cinye ne ko waye ya cinye?
Wani baba? To mahaifinka ma haka ya kama hanya ya fita. Bai ci komai ba a cikin gidan nan saboda ba mu da ruwa.
To ina na je da dare da aka rage?
Ruwan?
A abincin.
Abinci? Na jiya ka rage?
Yanzu dai dan Allah babu abinci a gidan nan.
Ka ɗauki bokiti ka je ka ɗebo ruwa ka kawo.
An ɗauki mai?
Bokiti ka je ka ɗebo ruwa.
Wani ne zan fita ɗebo ruwa? Haba umma. Wai me yasa kuke ƙoƙarin sai kimata ta zube anguwan nan ne da girma na da komai? Katon saurayi ɗanki ya fita da botiki ziki ziki in je in ɗebo ruwa ina to. Ya abin da almajiri suke ne za ku ringa samu muna yi ne ne?
To ba za ka ɗebo ba ko? To ni kenan kake so in tashin je in ɗebo ruwan kenan.
Haba. Ai gaskiya magana dai a ce dai ni na fita ɗebo ruwa dai kawai ki bari dai kawai a samu almajirai ko in je wajen samu irin abokai na ko wanda akwai Adnan. Adnan yana nan harkar abin da duk ta gurin da suke wuce zan iya sa ya shigo da roba huɗu gidan nan yanzu yanzu nan na ruwa Allah.
Nura. Nura. Kaga abin da nake so da kai? Ka sauke kanka wannan girman kan da ka dora kanka.
Ina magana kima ne da daraja na ɗanki, kai ki zuban min da kima ta. Amma dai gaskiya ni a ce zan je in ɗebo ruwa kamar ai kuma kin san kuma ba zai yi ba gaskiya.
Ba zai yi ba.
Kawai ki share zan je in ɗebo yanzu za a kawo ruwa insha Allah yanzu.
Iye. Za ka ruwa. Shi Adanan shine ba shi da gata, kai ne mai gata ko? To yana da kyau. Za ka je ka dawo ne. Ka zo ka tar da gidan ƙayau haka.
Su daban ne shi ma zaune hakan yana ɓata.
Hajiya, ni na ganin cewa mu dinga barin yaron nan yana fara koyon sana'a, ya fara neman na kansa. Ina fata kin fahimce ni, amma kina sa an siya masa mota. Kin ce a bashi jari, jari an bashi jari ba za su kirgu ba, motoci biyu har na ba duk ya ragargaza su hajiya. Za haka za mu kare kenan hajiya.
Nazir, tunda Allah ya haɗa ka da wannan yaro a matsayin ɗan uwanka, haƙuri za ka yi. Wata ran fa sai labari.
Haka ne hajiya, amma dan uwa a ce ba na tsatse ba hajiya ya dinga jawo maka maganganu. Yanzu kaman a police station ba police station da ba a san ni ba, kuma laifi ba na ba. Komai bini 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 jawo ma magana hajiya.
Ka yi haƙuri ka gode wa Allah ma kana da abin da za ka taimaka wa ɗan uwanka har ka kare masa mutuncinsa.
Haka ne hajiya, amma dai kam kullum ka dinga ɗaukan dukiyar kana sa an ba a cikin kogi hajiya. Kamar fa kana ɗaukan kuɗi ne ka sa a cikin maliya, ba za ka gansu ba hajiya.
Yanzu dai ba wannan ba. To ka bashi 10,000 kawai.
Iya? Hajiya, 10,000 fa kika ce?
Eh.
Ai.
Hajiya, 5,000 zan iya bashi.
To ba komai, miko miko, Allah ya sa musu albarka.
Abin da za a yi ba. Bari in je mota in ɗauko sai in baki.
To shi kenan.
Gaskiya.
Ni fa yau Nura wani abu na gani fa kamar a TV. Ina wannan mai ɗan garuwa na layin wanda ya zo zauna kusa da gidanmu ya kama shago. To shi ina kutso kaina da safe, ina fitowa na gan shi jijjiɓeɓɓiyar mota, ya fito da kuɗi sun kusa tudun haka, yan dubu dubu, iya raba zakka.
Yankan kai ya fara ko?
In na sani sana'a.
Sawa?
Sana'a.
Da ruwan ya samu kuɗin da zai ba da wannan zakka? Aha, ba da Allah.
Dan garuwa sana'a kenan. Kuma gashi ba kun tara girman kai kuna gari ku ne gaba ɗaya sai dai ku zauna a yaya za a yi kuma a haka za ku kare wallahi.
Ni fa ka san wani abu, ji ne fa zuciyata tana zaɓalɓala raɓaɓaɓaɓa kamar in na ta fatan wacce hanya zai bi ya tsiya ce da fa zan san yadda zan bi in je gidansa in kai masa gobara.
To alhamdulillah tunda sana'a ka dan hassada ne, ka daina hassada, hassada babu kyau.
Hasada ce mana.
A'a, malam, ba wani magana hasada a wannan Ya zaka kira hasada mutumin da kana zaune izo i kuɗi kuma ba garin su ba?
Hassada ce wallahi.
Ai ba hasada bace.
Allah ne ya bashi, sai ka ci gaba da zama da gilas ɗinka idan ka.
Ba matsala.
In ba hasada ba to mece ce?
Dan garin ku in yi kuɗi a gaban ka kai nuna masa bakin ciki, dan garin ku ne.
Ba mu san shi ba. Muka sani a can garin me ike, a garin su me ike ibaro.
Amma ya za a mutum ya zo ya arziki a gaban ka ka ce mana ba za ka bana ka nuna masa da Allah.
Wannan hasada ce kuma wallahi a haka sa kare, hasada babu kyau. Hasada ce, ka daina irin wannan, wannan hasada ce, ku je ku nemi naku mana.
Wata hasada.
Don haka haka za ku kare Allah da suna haɗa ku da motoci kuna kai 'ya'yansu makaranta.
Kai ni fa da zancenka da kukan karya da kukan jaki da zancenka duk ɗaya, kai ni fa baka da hadisin da zaka karanta in ɗauka. Ni da zan samu wani malami ma idan wani
Da zance na da nan da nan ɗaya da nan ɗaya da zance na da nan da nan ɗaya.
Yawwa, ina magana kuɗin da nace karanta.
Ba ta nan.
Kuma ai kai ba za mu yi haka da kai ba.
Ba ta nan.
Ya ce aka yi magana nan.
Magana ba ta nan. Tunda ku hasada kuka sa a gaba ba ta nan.
Ai kai ba ma Kai ake wa.
Yawa.
Ci ma zaune.
Assalamu alaikum.
Ya Alhaji.
Malam Wado.
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ya gida?
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya harkoki?
Madalla.
To Allah ya taimaka.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Madalla. Madalla. Ya yara?
Lafiya lau wallahi.
Ni ma matsala ce ta Kano wallahi.
To.
Mai ɗaki na ce a kwantar da ita a asibitin nan na kusa da Coca-Cola International. A kwantar da ita. Jiya, shekaran jiya kwana ce tana kashin marmara. Da ta yunkura kashin marmara za ta yi.
Inna ilaihi raji'un.
Ta cika ɗakin nan dam da marmara.
Inna lillahi.
Bayan ta gama wajen awa 3. Sai ta kuma shiga kashin kwalaba. Da ta yunkura ya gaji kar sai ya kwalaba Coca-Cola.
Ta zubo.
Eh, ta zubo. Ratatatatat. Kira na Coca-Cola. Ya sha ya zubo. Ta gama wannan sai wani kuma wani sai wani katako ya fito mata haka. Ganda gankan. Shi bai cire ba, shi bai koma ba. Inda ka san jack haka ya mata irin jack na keke ko na abin nan haka ya kare ta zauna. In za ta zauna ma sai shi zai kare ta.
Inna lillahi.
Haka abin ya faru.
Allah ya ba ta lafiya.
Aka je asibitin sai likitan ya ce to sai an kawo kuɗi naira 250,000. Shine za a yi mata aiki a canja mata kayan cikinta.
To.
To shine nace bari in zo in same ka.
To Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Allah ya ba ta lafiya. Ka san yanzu Malam Mado kasuwar ce sai a hankali.
Gaskiya ne.
Kayan din an sayar ba ribar an ma an samu ribar uwar kuɗin ake ci kawai. Ba wani abu ake samu ba.
Kai ko gwamma ko kuna cin uwar kuɗin. Ni da Allah ya sa an samu ƴaƴan kuɗin ba cinye su zan yi ba tas.
Allah ya rufa asiri.
Ai abin da sai da addu'a.
Allah ya ba ta lafiya. Gaskiya dole hankalin kai tashi. To yadda za a yanzu bari in baka ga 5,000.
Yanzu eh?
Ga 5,000.
To.
A yi haƙuri a je a ɗan sai mata magani.
To ba ku.
Insha Allah.
Ba ku.
Allah ya ba ta lafiya.
Na gode.
Allah ya ba ta lafiya.
Na gode.
Allah ya ba ta lafiya.
Madalla.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa. Sauka lafiya.
To madalla.
Yawwa.
Madalla. Na gode. Allah kiyaye.
Ci ma zaune a komai ba sa san gaskiya. Ci ma zaune wani sa'in sai
Kaga da haka ake yi. Sai da an caɓa. Yanzu sai ibidi ko sani giwa. Gulda kwalba ɗaya. Karan Barau kwa.
Su sha jarmiya.
Yanzu Raliya. Ki kalle ni da mutunci na da komai Raliya ki kawo min tayin karuwanci. Ina nan ina sana'ata duk wata ina ga dama 200 da kike faɗa 200,000 da kike faɗa dama karuwanci ke son ki sani in yi.
Karuwanci? Waya ga miki karuwanci ne?
Yan dabaru dai, wai taimaka miki zan yi da wannan ba karuwanci ba ne ba, ba haka ake karuwanci ba yan mata.
A haka ko sa kai abin ƙwace karuwanci ne mana kiya ce yan dabaru.
A ba wani karuwanci, yan dabara ne, taimaka miki zan yi dama ki samu ke ma ki fito gari.
Wannan karuwanci ne.
Ya ce wani karuwanci? Na fi karuwanci a nan gurin.
To ki wannan ai karuwanci ne, wato shine aka dan rufe aka saka ya.
Karuwanci?
Shine zaki ce yan dabaru.
Ba wani karuwanci.
To ni ba yar iska bace ba.
To wace yar iska?
Ki banni in zo in yi sana'ata, na fi ganewa in karɓi duk wata 15,000 ɗina, na fi ganewa haka. Amma ni ba zan karuwanci ba. Don haka kada ki sake zuwa wajena daga yau.
Lalle ai kin ƙara bani kunya.
Ni ba yar iska bace ba.
Rike business na. To wace yar iska?
Ga kina?
Yan iska dai. Yau ga wai ina talaka da gidan sai karuwanci wai kin daɗin rayuwar ki ga mutum magana da ba bayani.
Gidan namu ne ga shiga kamar shi ba daɗin salfi. Umma, an fito ne? Na shirya zan fita.
Aikin kenan. Ba ki da wani abu sai dai ki ɗau wanka, ki ɗau kwalliya, ki fita. Kin ƙi yin abin da zai fushe ki a rayuwar ki fidda mijin aure.
Wai shin Umma, zuwa zan yin ɗau lasfika in dinga mijin aure ka fito ka aure ni ka aure ni, ya zan yi ne wai Umma, fi sabidillahi?
Shi ma zaune komai za su yi ba sa a gaskiya.
Don Allah ya baki mijin. Ke ce nan kika ki zaɓa, kika ki fidda miji na gari, tunda ai Allah ya baki su.
Umma, ni fa abin da nake so ki sani shine ni fa ba kamar sauran matan ba ne. Na yi digiri kuma ina da kyau na. Ni fa iyakaci namiji ya zo ya bani na ci shikenan. In ba mai kuɗi ba ne ya sauka lafiya. Gaba ma ni so nake in zama fashion model.
To wai bari in tambaye ki, wanda ya baki ilimin yanzu yana ina? Yanzu yana ina? Ba ya rasu ba? To wallahi ki wa kanki faɗa, ki zaɓi miji ki aure.
Hai. Umma, so kike in je in aure wanda ba shi da ɗan maiko a hannu? In je in haiho ƴaƴa shida ko bakwai. In ya sako ni kin ga na dawo miki da su, ke kuma ba iya ciyar da su zaki ba, ke ma babu. Amma in na aure mai kuɗi, za mu wata yaɗi da ƴaƴanmu, yadda ban nan sai ke ma ki je. Da su ne?
Amma na ga aure kika yi, sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kika je kika yi.
To goban ka ake ji ma, ba wai auren ba ne, gobe ake ji. Na zo ina ƙofar gidanku. Amma text. Sai fara ki haƙuri mama. Ana jira.
To Allah ya shirya ki.
Amin. Sai na dawo.
Yawwa, barka dai. Sannu ku? Yawwa, dala. Ai na ɗauka ita ce ma ai.
Wace ce kuma?
Akwai wata yarinya da na taɓa kawowa nan na ajiye a mota. Ta nuna min nan gidan su ne, ta ce min ƴan nan gidan ce ita.
Ai na san wacce kake magana a kanta.
Eh.
Sunanta Zainab ko?
Eh.
Amma mu dai da Asabe muka ga santa, ba kowa ya santa da Asabe ba.
Asabe kuma?
In ta fita cilin ɗinta sai ta ce wa mutane sunanta Zainab Z. Amma ba a gidan nan ba ne. Mahaifinta makaho ne, suke zuwa gun Abba suna karɓar sadaka duk sati.
Eh?
Insha Allah.
Amma ta nuna min nan gidan, ta ce nan ne gidansu? Wai ita jikan mangal ce, abin da ta gaya min fa kenan.
Ni ce 'yar gidan, ba ita ba.
Okay. To. Dala idan babu damuwa. Ina son dan samu namban wayarki da Allah, saboda akwai magana da nake so yi. Dan samu.
To shikenan, ba matsala.
Yawa. Yawa. Fita zaki ne? To bari ta taka.
Daman na daɗe ina neman ki, malama, bani kuɗi na.
Wani kuɗi?
Kuɗin da na baki mana.
Wani kuɗi zan baka kuma bacin in kawo maka yarinya har gida ka ce in baka kuɗi, wani kuɗi kuma ya rage in baka?
Ke ki kawo min bugi dajiya, yarinya da na kasa gane ganin kanta.
Ba gidajiya.
Nayi na yi na yi da ita ta ki bani haɗin kai, don haka ni yanzu ba wani zance, ki bani 50,000 ina kawai shine magana.
50,000.
Eh.
Ai ko dan yaudaran ba zai daga ni haka idan har gida na je na bata kuɗin ta, yanzu kuma ka ga zancen 50,000 babu shi.
A saurare ni, kin san me za mu yi da ke? Sai dai ki nemo min irinta ko ki nemo min wata sabuwa kuma ko ki bani 50,000 ɗina. Don haka kawai zaɓi na baki a yanzu, in kika sake baki Cika zaɓi na ba, wallahi zan nuna miki ni ɗan tasha ne.
Ɗan tasha?
Zan nuna kwalta a nan gurin.
Ko kuma dai mu nuna juna ne mun ni da kai 'yan tasha ne. Amma zan 50,000 ai babu ita, sai da ka maka wata ba. Amma dai kai ma ka san 50,000 za ai ba magana.
To yanzu kin san me za a yi? Irin wa'annan ɗin yaran za a samu.
Kai karama.
Eh.
Me yasa baka san manya? Ka san manya sun fi daɗin harka, yanzu me za ka yi da karama?
A ba manya.
Ah, manya ne.
Kika san iya kwaltar da suka bi?
Kwalta kuma.
Wanda wannan ba su tasiri da zuwa ba. Yanzu irin ki a misali ke gani ke shekara ki nawa a harkar nan kina buga, ai yanzu an kasa yi da ke.
A'a, ai ka san ni babba ce. Masu buga da ni ai sai manya, ba irin ku.
To kanana da yanzu shi nake so, yanzu ya za a yi mu je ƙarshen magana.
Tunda dai ka ce karama kake so, zan je in nemo maka karama daidai kai din yadda kake so.
Haba mutuniya ta, ke fa a kawalci nan har a wata an baki. Haba, ki nemo mun aikin sakalata kawal kawal kawaliyas.
An gama. Zan kawo maka ita har gida duk inda kake.
To yanzu kin san ki house na dama inda zaki same ni, dan haka ni wannan 50,000 din ma ki batta. Abin da za a yi, zan dan dora miki wani abin kika kawo miki wata nake so. Guest house na kin san gurin da zaki je ki same ni, ba wai sai na gaya miki ba.
Allah.
Dan haka mu haɗa a can kawai.
Ah, gaskiya yasa nake jin daɗin harka da kai.
To godiya nake.
Wallahi yasa nake jin daɗin harka da kai.
Sai mun yi magana.
Ah, shikenan, sai mun yi magana.
Aha, na gode.
Wai Nura, yanzu haka za mu yi ta zaman gurin nan?
Ba haka za a zauna ba. Ko wani tsari an kawo. Kuɗi ne manya ake samu, amma ATM za a haɗa ka da shi ka tafi Dubai. Kana zuwa can za a fara samu kuɗi.
Assalamu alaikum. Nura. Nura. Yanzu na haɗu da mahaifinka ya dawo daga aiki. Da gatarin na a hannunsa, kai kana gani wannan abin ya masa nauyi, gaba ɗaya ya jigata, wallahi da alamu yunwa yake ji.
A to kuma yanzu ya rage wanda ba jin yunwa.
Wallahi da alamu yunwa yake ji kuma kaga.
Wai ta nan ya biyo?
Ta nan ya biyo kuma wallahi da kaya a kansa. A Nura, abin da nake so da kai, dan Allah ka daure idan ya zo ka karɓi kayan nan ka kai masa gida, ko dan albarka ta shafe ka.
Ko me yake damun ka ne da Allah Shamsu? Yanzu da kai muke ƙarya nan, da kai muke bin unguwan nan, duk ƴan matan nan ƴan matan mu ne. Kawai sai in je in tare babana da ice da gatari in ɗauka in fi cikin unguwan nan da shi. Haba da Allah. Wai ku ba abokaina ba ne? Iyayen ku ba iyayena ba ne?
Haka ne.
To abin da za a yi, wani a cikin ku ya taimaka mana in ya zo wucewa ya karɓa, ni in likimo a gurin nan ba sai na ɗauka ba da Allah, haba da Allah.
Ya karɓi ita ya kai mai?
Eh mana.
To Shamsu, ai kai ka zo da wannan maganar. Kai ya kamata in ya zo ka karɓi icen.
No! No! Kar ka faɗa wannan. Ni in ja mota in sa shi a cikin mota da ice. Wallahi ba san ɗauke shi ba.
Amma mu ai ba haka muke wa mahaifinka ba.
A to wannan ai ta shige.
Ashe da gaske ne.
Ni ma ko ba zai
Da gaske ne ashe.
Nura, gashi nan fa ya taho fa.
Ku ce ban da lafiya in ya gane ina nan.
Ka tashi mana, ka gashi ba.
Ka ce ban da lafiya kawai.
Sanu baba.
Sannu baba.
Sani dai.
Eh baba, ina gajiya? Lafiya lau, sannu da zuwa.
Allah ya muku albarka.
Amin baba, amin amin.
Na gode. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin, mu kaɗai sa wa albarka banda kai, mu kaɗai.
Ai gwanda uba na so dubu, yanzu gashi ba ɗaukan masa kayan ba ya ce Allah ya mana albarka. Ka ji uba na gaske.
Ba dai a ga uba dai. Wallahi wallahi ɗimuwa ce.
Ka ji uba yanzu kaga ai gaba ɗaya ba ɗauka kuka yi ba, amma gashi ya shi muku albarka.
Ba wani ba ɗauka muka yi ba, ɗimuwa ce, shi ma zafin talauci ne isa yi wannan albarka. Saboda tunani ike in bugo ta za ta
Wai kai ina uban kai tun da muke ma mun to ka gani.
Ya Lagos.
Tsakanin ku tukwalle ke yawo.
Malam Musa.
Ya ake ciki ne a garin ne?
Wallahi lafiya, alhamdulillah.
An kafa sunaye a local government na ma'aikata sababbi, ka je ka duba?
Wallahi na je na duba, ba wani labari. Ofa ce gaba ɗaya yanzu ‘'ya'yansu suke rabawa da ƙannansu da makusanta su. Amma ba wani, in dai baka san wani ko wani ya san ka ba, ko kuma wata alfarma mai ƙarfi, to wallahi ba su baka aiki.
Amma to ga shawara, why not ba za ka je ka nemi wani aikin ka dinga yi bayan da muka yi? Saboda tunda lissafin su ‘'ya'yan suke ba ofa, ya kamata a nemi wani abu.
To wai Musa, ka ganni na zauna ne? Kullum a tafiye nake cikin rana ina neman aiki. Ai ka bari da sannu, mahaƙurci mawadaci. In dai ana nema to za a samu. Zan samu, ni so nake in samu babban aiki wanda zan taimaki kaina in taimaka muku abokaina. Ga abin da na kai digiri, ni fa graduate ne a engineering.
Ga kafinta ka je ka fara yi mana.
Kafinta?
Eh.
Sai yanzu zan fara kafinta? Ban fara ba tun ina yaro? Na iya ne?
Za ka koya mana, ai abu ne na 'yan lokuta.
Dan Allah ka bari. Ni fa mechanic, na je na karanci mechanical engineering. Ni fa engineer ne fa. Graduate ne na engineering ni. Kake min magana kuma in je in fara koma sana'ar hannu? Da Allah mu bar wannan maganar, ka ci abinci ne?
Abinci ba.
To mu je mana ko tubanin wajen Halima ta gangare mu je ka saya mana.
Ba matsala, amma dai ya kamata ko wanki da guga sai ka jona ka dinga yi.
Wanki da guga?
Sana'a ce fa.
Wai tsaya ma, wai raina na kai ne ko kome?
Ba raina ka da na yi, ai yanda kake da ƙarfi ba sana'ar da ba za ka iya ba.
Saboda ina zuwa kana saya min abinci?
Mu je dai kawai shikenan. A bar zancen.
Ka gaya min magana kenan?
A ba wata magana da na gaya ma.
Musa.
Ba wani matsala, mu je.
Musa.
Matsala ta guda ɗaya da kai Jamilu. Duk sanda ka zo maimakon na gankan ji farin ciki ya kume ni sai in ji kunci da ɓacin rai. Ta ya za a yi a ce kai kullum baka ƙoƙarin kawo wata harka da za a samu wasu mazan kuɗi, sai dai ka rinka kawo harka da za a samu demotion, a samu faɗuwa?
Allah da dan ba na abu ne kawo ni ba. Yau zuwa ne in gaya maka na buɗe wajen faci a bakin titi. Shi ne ce bara in zo in ɗauke ka mu tafi mu rinka yin aikin nan tare. Kaga yafi wannan zaman banzan da yake, yafi wannan batiran da yake ko?
To ni dai Jamilu, abin da nake tunani tsakanina da kai, a ce kullum lissafinka lissafin jaki ne a hayin kogi inda ba hanyar da zai kiya. Ka san jaki duk girmansa bai iya ruwa ba. Yanzu ta yaya kamar ni ina harkar fati, nawa ma ke samu a gurin fatin ne?
Akan samu 5,000, 6,000, 2,000, har 3,000 ana dubu bayan da ba ita kamawa.
Ka dan Allah ka ji fa. Ta yaya ina wannan harkar zan samu in tara mazajen kuɗi? Yaushe na tara kuɗi, yaushe na bi harkar fati? Gurin ka ne fa. Haka ma 4,000, dubu nawa ɗin da ake samu ba fa duka zaka bin ba. Sai ka ɗan tsakura abin da ka tsakura min daga ran da na yi iyali na tara 'ya'ya shi kenan na koma kame kame. Kai Allah ya sauwaƙe.
Wai yanzu kai Bala ka fi so ka zo na haka kawai ka samu kuɗi? Duk wanda ya kuɗi sai ya tashi ne ba. Yanzu ka shikenan sai dai ka zo na su kuɗi ba ka isa musu ba. Kana so ka tashi gishirin Andis fu aka kai kuɗi lokaci ɗaya?
Mutum nawa ne suka yi tashin gishirin Andis ɗin? Ga su nan kuma ana ta musu mata fatan faɗuwa kuma suna nan a sama.
Wayannan fa 'yan siyasa ne.
To ni ka sani ni ma ko rep zan fito? Ko in fito rep? Ko kwatsam ka ji yan unguwan nan, yan lokal government nan da wannan sun yi tsalle sun tsaya cewa lallai sai ni a matsayin ɗan takarar majalisa.
Kar ba ka manta fa secondary level ne da kai.
Ah, to mai secondary ba zai iya abubuwa ba?
Da secondary?
A wannan ƙasar Tanzania, shugaban ƙasar Tanzania firamare kaɗai yayi. A to daina abu ne ina bin jaridu.
Ka ɗan Tanzania ne?
Ni ɗan Najeriya ne ni.
To, zo mu tafi.
Wa?
Ba kai mu tafi mana.
Ah, Allah ya kai ka lafiya, ida da kai lafiya. Je kana.
To na tafi.
Eh to, na raka taki gona. Ah, kawai mutum kai dai shi kenan baka da buri. Illa ga ganna kunci.
Ci ma zaune a komai ba sa san gaskiya.
Alhaji Madu? Eh, Alhaji Na gajiya.
Mamadu?
Lafiya lau. Ya gidan? Madalla.
Mamadu, kuka ya da girman ka kake kuka?
Mai ɗaki na ce ba lafiya.
Me yasa mai ɗaki naka?
An kai ta asibiti na ta haihu. A garin sai ake ta abun nan tun jiya ake zuƙa ruwa a cikinta, sun zuƙa ruwa ya fi duro 6 a cikin cikinta. To shi ne likitan ya ce to abin da ya faru aikin ba zai yi ba sai an kawo kuɗi. Saboda duk kayan aikin ma asibitin ya kare akan yarinya akan baiwa Tana asibitin yanzu.
Yanzu me matsalar ka? Kuɗi ne matsalar ka? Yanzu kwantar da hankalinka zan baka kuɗi. Shi ya isa kai shiru, zan baka kuɗi.
To.
Amma abin da za a yi guda ɗaya ne. Bara in shiga in ɗauko ma kuɗin.
Eh. Mu je ka bani?
Idan na a'a, idan na ɗauko kuɗin sai mu ranka ya ni da kai sai mu je in duba ta sai in baka kuɗin a asibiti.
Sai mu ranka ga waɗin ni da kai?
Eh, Eh, sai in duba ta ni ma.
Sannan za ka bani?
Bara in ɗauko kuɗin.
Eh. Ka ji dan mara mutunci. Ka bani kuɗin tafi shikenan sai ka raka ni sai ka tafi da ni. Ka ji dan yarinya dan mara mutunci. Ku da ba ku abin arziki sai dai sai kun gura mutane. Sai ka ba uwarka kuɗin. Dan mara mutunci.
Alhamdulillah. Mu ne ka ga mu nan ba ma sana'ar komai amma suna shigowa suna fita da yardar Allah ba abin da ya dame mu.
Kar ka kwanta a kai.
Saboda mota ta full take dan daga nan ma Katsina na insha Allah.
Mu ma Allah ya kawo lokaci dai a lokacin mu yana nan tafi.
A yaushe kuna ci ma zaune? A wannan lokacin ai ku bari. Ku ne ci ma zaune.
To wai kai da kake cewa za ka je Katsina, a motar haya za ka je koko?
A mota na full take da mai.
Kai, mu ma fa lokaci iya nan tafi.
Fultan kake?
Insha Allah.
To wai kai, uban waye baka kuɗi?
Ai mai uwa a gindin murhu baya darura.
Gaskiya ne.
Ni da nake da hajiya kuma nake da yaya, a cewa na samu kuɗi. Wannan ma magana ake kawai ta ku ya ku bai wanda Allah bai baku ba.
Ban gane Allah bai ba mu ba.
A to ko ba sana'a za mu ci, za mu sha na, za mu yi fafa, za mu kira mata mu tafi Katsina.
Eh, mu kitika kitika haka kace Allah bai ba mu ba.
Wallahi Allah.
Ba ka tafi Kamaru. Kaji mota taka da kake ta kuri ba za ta Kamaru ba in ka isa, idan ka je Katsinan ka shiga ta Tawa ka wuce ka juya ka tafi Kamaru.
A to yanzu sai ka bar shi ya shana. Ka ƙyale dan Alhaji, ba a takura masa.
Na gode.
Motarsa kuma ko ina za ta je.
Zan baka 500 an ci.
Sai godiya na waje na.
Wannan abin da kake fa ba fa motocinka ba ne fa, na yayanka ne.
Au a Allah sarki, ka ya gyara magana. Wai ba na kamar ne ya to okay, a faɗi a can ne yayan wani ne mana.
Ko satowa kai.
Kai banda fa ba zan iya ba da wankin mota
Zan ƙara ma 500 an jima, 1000 kake da isan Allah da.
Kai ka daina raina mutane hankali, kaji?
Okay, sana'a me kuke?
Ni graduate ne.
Okay, to ka ci grade din naka.
Kuma dan takarar majalisa ba kowar da danja.
Na cin tuwo?
Ba ni na majalisa jiha.
To ba na cin tuwo ba, na banza ne.
Kuɗin wanka ne fa.
Ai kuɗin gashi nan ba kyauta ake fasa ba.
Kai ma fati ma zaunan nan ne fa. Ba ka da buri sai kuɗin wanka.
Au Allah sarki.
Ni ina ma takaicin tun farko me yasa ma na tsaya na saurare ka.
Ai tafiya bibbi tana daɗi, kana tafiya da masoyinka kuna magana.
Ai ka tafi da wanda kake so, kuna fara'a kuna jin daɗi, shine.
Ƙwarai kuwa.
Amma ba kai ba, bana son ka malam.
Wai me yake nufi ne? Kina nufin karatun nan ba mi ba ne?
Oh, to gaya min a wani mataki ka tsaya.
A za ki tambaya haka? Ai matakin NCE ne da ni. Kuma a wata firamare nake karantarwa ta nan bayan layin ku.
Allah. Sai kuma
me? Gaya mu kin san me? Ina hanyar da kike shigewa nan? To ai akwai teburin gawayi na da nake sayar da gawayi a nan gurin.
Gawayi?
Eh mana.
No wonder, gashi kana kama da gawayin ai. To bara ka ji, kada ka sake gani na ka tare ni a hanya. Idan ka sake tare na a hanya kamar magana, sai na maka rashin mutuncin da baka taba tunani ba a rayuwanka. Eh. Ai ni wanda ya NCE in gaya maka daidai yake da wanda ya gama primary school, haka na ɗauke su, ka gane ko? Saboda haka ka kama kanka ka je ka nema daidai ajinka, class ɗinka, ka gane ko? Ni ba sa aka bace. Zan zama antinka in ka gane anti, ina wuni ina gajiya, ka gane ko? Yan 200, yan 100 in maka kama ka jajarin gawayin ka. Haba, nonsense boy.
Da wannan yarinya ina gani ko makaranta ma ba ta yi ba. Ina ji ko firamare ba ta yi ba wannan yarinya. Tunda ba ta ganin darajar mutane.
Yanzu ke Asabe, ina kika fita kika tafi fi sabilillah baki so kin ɗauki babanki kin kai shi wajen inda yake zama ba gurin baran nan?
Ba na je aron kaya ne, kuma mai aron kayan bata bani ba sai na daɗe, wallahi da ƙyar ta bani, sai ta ja min rai, na rantse da Allah.
Yanzu ke Asabe, ban hana ki zuwa are-aren kayan nan ba. Eh, ke ba yar kowan kowa ba, eh. Fi sabilillahi, ubanki talaka. Almajiri wanda yake zuwa bara sai ya je ya fita ya nemo za mu ci. Za ki je ki dinga aran kaya fi sabilillahi, ban hana ki ba.
Umma, ba yanda zan yi, ina so zan je unguwa ne, dole sai na je na yi aron kaya, zan sa kayan da za a raina ni ne.
To yanzu fi sabilillahi shikenan kin dinga zuwa kina aran kaya kina ƙarya kenan, ƙaryan shi yafi alkhairi. Eh, shi ya dace miki kenan.
Umma, a zamanin nan na yanzu fa, in baka yi kwalliya ba, daga maza har mata duk babu mai son ka. Ba a son ƙazami, sai in zauna da ƙazanta kenan dan Allah.
To su mazan yanzu wannan mijin kirki ne zai fito ya ganke ce yana son ki, tunda kin ɗauki ƙarya kin ɗaura a kanki.
Umma, su mazan su ma fa kansu ba sa son ƙazama. Sun fi so su ganki koyaushe yar gayu fifis fifis da ke, komai naki yana ƙamshi yana ƙyalli.
To ni dai duk lokacin da kika je kika nemo masifa, kika jawo wa kanki bala'i, ni dai babu ruwana a ciki.
‘Ya'yan masu kuɗi da dama da yawa suna sona, to me laifin da na yi ƙarya? Ai dama buƙatar maji haji sallah, kuma kwalliya ai ta biya kuɗin sabulu.
Dan saboda ni ina gudun magana, ina tsoron abin da zai je ya kawo.
Haba Umma, dan Allah ki dinga min fatan alkhairi mana. Ya sa ki ce duk abin da na je na aro ya ƙare a kaina? Ai gwanda ki yi min addu'a ta gari.
Zo maza dan Allah ki zo ki ɗauki bokatin nan ki je ki ebo mana ruwa.
Ni dai dan Allah ki daina.
Ni zan fita yanzu.
To.
Kina ji da kyau ko? Saboda abin da ya riga yi min yawa, hanya ce ta zama guda biyu, kuma ga jikin girma saboda Allah. Kin ga gatarin nan na ba kuɗa. Ina so da in kai shi gurin makera. Bayan wannan sannan ina so in je dubiya. Bawan Allah nan kin ga idan har ya kasance ya fito ban je na dube shi ba, abun ba daɗi. Ko ba gaskiya ba?
To malam.
Na zuwa. Za ku ta da lafiya.
Kaga zo nan. Ka zo ka wuce sankan sankan ba wani abu. Ungo. Ungo riƙe.
Me zai?
Riƙe mana.
Me zai da wannan?
Kuda za ka je ka kai mu.
Kume?
Kuda za ka je ka kai mun can gangare. Kana kallo gashi nan bakin sa ya zukure da kiri ke sara min itacen.
Wai ni ne zan kai kuɗa?
Kai, au. Har ma mamaki abin da za a yi. Ya kai mu saboda haka zan je gurin dubiya tunda Allah ya kawo min sauƙin kuɗa.
To ai ba na diskurar da shi.
Au.
Ka ce ina gaishe shi.
To madalla.
Wai ni ne zan kai?
Kai. Ina za ka? Ba ku da gatari za ka ba, za ka shiga kuma cikin gida?
To haka zan fita, dole in canza kaya mana. Hawa. Kuna gani shi ma ya fara gudun abu, ya fara turo mutane kawai su dinga wani abu nan.
Kai Nura. Ina za ka da buhu kai da za ka je kai kuɗa gatari kuma?
Gashi nan, gashi a cikin.
A cikin ina? A cikin buhu.
A to ina kuke son sa shi ne? In shi bai ji kunya fita da shi ba, ya bani ni kuma sai in ɗauke shi zage zagen fita da shi. Abada.
Au, abun kunya ne? Kai wane ne wai kai?
Eh, ta ku ce ni wane ne? Da girma na da komai ana ganin mutunci na unguwar na, haka kawai a gar daga tari na fita. Fikai fikai daga tari. In shi bai ji kunya ba a matsayinsa na mai gatarin, ya miƙo min ya ƙi fita da shi saboda zai je wata gaisuwa, ni sai kawai ya bani gatari ce in fita da shi. Abada.
Amma dai dole dai ko ba a ce kai ka je kuɗa gatari ba, za a ce dai babanka dai mai faskare ne ko?
Za a nuna a ce mahaifina ba ne, amma zan yi denying in ce ba mahaifina ba ne.
Nura, Nura, abin da ka ɗauka wa kanka wallahi ka sauke. Kai ba ɗan kowan kowa ba, idan idillalin kashi, ka ɗauki girman kai ka ɗora kanka?
To ni ba ɗanku ba ne?
In ɗanmu ne fa, amma dai dole dai a nuna shi a ce wannan ubanka ne ko? Me muke da shi mu ɗin?
To in ba ku da shi kuma shikenan sai in zauna ta faman yawo, ni wallahi ba zan fita daga tariya haka ba. Haba.
Ni ma da nake mahaifiyarka in na fita za a ce ba mahaifiyarka ba ce ko?
Ki ba a canja wa tuwo suna umma, ke uwa ce ba za a iya ce miki, amma shi gaskiya magana ta kai in kika lura ko aski fa ba bai aski. Duk wani wallahi dauriya kawai kike na sani kawai wanka sai mutum sai ranar juma'a zai wanka uba. Dauriya fa ake kawai ana rayuwa da su ba kawai bayan da za a yi ne. Ni fa shi yasa fa in aka ce mahaifina ne kawai nake tani dan gida da alaita su ne saboda makocin mu ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Nura ba ado da uban wani.
Eh, ga su nan suna yawo a duniya. Ci ma zaune a komai ba sa son gaskiya. Ci ma zaune wani sa'in su yi maka tutiya. Ci ma zaune, ci ma zaune, ci ma.
Wallahi a na ɗauka da mata a ciki ina ba.
Nura.
Wallahi na ɗauka da mata a ciki. Yaya?
Oh, Nura. Ya gari? Ya haƙuri wawa daga tasha nake na kai baby na 'yar Adama ta shige ni. Ina zuwa zan kira ki, ku fara tafiya kawai.
Hai. Mutumin nan kashi harka. Ai mata kakkiya daga Adamawa.
Wallahi satin ta ɗaya a hotel ma.
Eh. Allah.
Wala a Nura na ganka da wani buhu ko ta samu.
Bari kawai. Wato wata masifa ce disaster na fada. Mai daudar tagiya na je na tara a tsaye.
Kar ka ga kar ka karasa. Ai kana ga mu na san wallahi gatari ne a ciki.
Wallahi ka baka sani.
Ah, ni da na sani.
Gatari ne. Wai kawai ina shiga.
A shi aka ga magana shi kenan.
Ka san me ya ce? Sai ce mun wayan ɗau gatari ne kai shi wajen uba uba nan gidan makera wai koda masa. Kai shi a buhu.
Ba komai in ka kai kuɗa daga can sai ka ɗan zaga gari kai ma ka ɗan yi faskaren koya ne.
Sun su.
Na fa fi ka iya rashin mutunci. Ka ga riko gatar nan da na yi ba ƙaramin tashin hankali nake ji ba. Duk inda na kewaya, duk lungun da wuce ta ake mun mai kwalabe, ka zo ga kwalabe a karɓa. Na rantse ma da Allah.
Ka na sana'a tsoho? Ba ka na ina zuwa. Oh! Sun shigo.
Yaya? Me? Zero zero za a irga ina zuwa.
Eh?
To ai 5,000 ce banza.
A to duk faskare ne?
Kai.
Na'am. A bari wallahi wallahi ni wallahi yan bijilanti na ƙaunata, wallahi zan iya turo masu wallahi.
A ai ban gani kana bani kuɗi babu magana mutunci, kar ka ci mun mutunci tsakanina da kai.
Ha?
Kai haƙuri, yanzu abin da za a yi kana ji.
Sa ɗauko buhun tukuna kai min jawabi ba zan yarda da saboda
A ai yanzu dabara tsaye za a yi. Daurewa za ka yi ka saka ni a motar nan mu tafi da buhun nan mu je makeran mu miƙa wa uba, uba in ya gama koɗa uban ya zo ya karɓa.
to ani matsala ta kan tafi da kai ai tunanin gaba ɗaya faskaren muke yi. Amma ba komai sabuwan a ciki.
Ya fi dai a ci wanki da guga nan.
Ba komai sashi.
Ya yarinyar nan?
Nura, Nura, wani yariya ga yariya nan ka riko abu?
Shamsu, ciro mun buhuna a cikin mota.
Ina jin ka Nura. Ha? Ƙarya zan ma.
Muna fasa shiga wallahi.
Ok, ba komai zo ka ɗauke. Shiga mota yanzu za ka shiga.
Ka san me yasa ni jin daɗi? Wannan shashashe yarinyar a garin kwakule-kwakulenta da leƙe-leƙenta ta kawo miji har gida.
Gaskiya wallahi ki ba kirki. Yanzu abin da ake ce miki kenan?
To ba gashi ba ina zaune ban fita na nema ba bare in sha wahala.
Gaskiya ne, kin san shi haka Allah yake ikon sa dama. Ah, duk abin da kike ga ya faru, Allah ya riga ya tsara shi dama. Ko mutum yana so ko baya so. Kin gani yanzu kina zaune ta je ta jajibo ni. Ashe Allah ya sa miji ta kawo miki. To, alhamdulillah sai dai mu ci gaba da godiya gurin Ubangiji da fatan addu'a kuma duk wata matsala da wani tsautsayi da wani waye-waye Allah ya yi mana. Allah ya kare mu, Allah ya sa a je a yi auren nan lafiya kuma a gama lafiya.
Amin summa amin, mijina farin cikin rayuwata.
To alhamdulillah.
A tun da na zo neman ka ban ganka ba, na kira waya kuma na ji ta switch off.
A'a, ka ga 'yar banzar. Wallahi ba batir ba batir. 'Yar banza.
Laifinku ne ku tun da kun mai da kanku ci ma zaune. Ko da yaushe a ba ku da sisi kuke. Sai an taɓa ku ce ku kuna da kwalin makaranta. Ƙarshe kuma wanda ba shi da ilimin komai dole ku bauta masa.
Kai, bari in gaya maka wani abu. Duk wannan abin ya ma zo ƙarshe.
To.
Eh, aiki ba? To na samu. Kamfani ne ya kirawo ni. Ana neman mai irin takadduna in je in kai.
Oh, ka ji da Allah, ka ji da Allah, ka ji.
Kuma zan kai.
A usbillahi min shaitanir bismillahir rahmanir rahim. In dai takardu da an kowa zai iya kaiwa. Irin takardunka shi ke da to ba komai.
To so kake me kamar za mu fi mu? Ban gane ban kai me yasa kullum bakinka baya faɗar wani abu da za a ji daɗi ko ai muna da shi. Takardunsa zai kai na makaranta da ya ƙare a ɗauke shi aiki. Ai mu muna nan mun yi tsayuwar gwamnan jaki muna talabto addu'a.
A'a, ai ku ci gaba.
Ubangiji Allah ya kai ka ga nasara amma fa kar a manta da mu.
A'a no no ka riga sa kanka kar ya manta da kai dan ni a haye nake.
Ya zan manta da ku?
Ni ma zan haye.
Wai a haye.
Ni
Zan taimaka maka wallahi ina ganin na samu aiki ko direba na baka.
Ina ba kowar da ɗanja ana ina ci.
A kai zan baka kuɗin fusta.
Allah sarki.
Ai sai ka kawo bakorin nan.
Allah sarki.
Sai ka kawo bakorin nan.
Haba.
Allah sarki duk ku gama wahala ku zo ku tambayen 200.
A yaushe? In na samu aikin?
Ina titi.
Yanzu dai albishirin da nake so kai mana.
Eh, eh,
Idan aikin ya samu mu aminanka me ya kamata kai mana?
eh.
Da Allah, da Allah, da Allah ka ringa gyara albishirin da ya kamata ma ni ba dan siya ba ne, ni ba a siya nake ba.
Wallahi aiki ne kowa zan samu masa.
Kai ka ma fi ɗan tsiya, kai ka fi ɗan bori.
Yawwa.
Kai me gare ka?
Kaga, kaga,
A in gaya ma ma.
Ha?
kaga.
Don me?
Kai, kai graduate ne ni fa.
Ni dai yanzu buƙata ta.
Ba ɗan iska irin.
Wai kai me yasa kullum baka faɗar abin da zai
Ina zuwa, ina zuwa. Ya shige.
ban waye zai hige?
Ya dai shige.
Ba wani ya hige kalan dangi ne ta yi ka kalli kuwa. Kawai dai kaga mota dai ka ce ka kalan dangi ne ƙarya kake.
Yayana ne, yayana kalan dangin uwarwa waccan baka wata ita na ɗauko ai muka tafi wajen bebin nan Katsina. To ka gani ko ya kirawo.
Wanda kuka ci burin bas?
Shi ne ya kirawo na danna ma busy.
A to
Kana ji? Kaga yana ta kawo wargi ko? Kaga na samu kuɗi kana tare da ni?
ƙwarai kuwa.
Kai bige shi. Ka bige shi.
Santa? Ba.
Bige shi na ce.
A'a.
Okay.
Na da yamma. Ya na ganka da uwar jaka haka, ina zaka je?
Kuma ka da yamma. Nan ai ba wasa.
Ba kyau.
Wallahi ni ma Burkiɗa ne.
Garin zaka bari ne?
Zuwa zan in hau mota in tafi Abuja. Ka san akwai kanin babata. Hamshakin mai kuɗi ne ga wurtacce. To shine nake son in je wajensa in nema mun aiki. In rinƙa yi.
To kana da tabbas za a samu kuɗi a gurinsa? Kar a je a yi tafiyar banza.
Ha, in ma ba a samu ba, ai ni wajibinsa ne. Dole in na danan in nemo ta harka mai tilin kuɗaɗe ɗora na kai rinƙa linkewa ni ma in samu in kafa kaina.
To abin da za a yi, bari in je in kwaso jaka ta mu tafi tare.
Ah, ka ba kuma kai ka mun zuɗuɗu. Kai baka gina rami ba, kai ka riga ni shiga, ni in gina ramin kai ka riga ni shiga. Ai alaba shi ka bari in je in na hango abin da na hango na ɗebo na zo da su. Kai sai in ɗauke ka sai mu je.
Wai ba jiya na ji kana cewa baka da ko sisi ba ne? A ina ka samu kuɗin da zaka yi kuɗin mota ka tafi?
Allah sarki. Ai mai kadara ba matsiyaci ba. Yar salula ta na ɗauka na kai gurin yan jagwal na maka ni iban kuɗin.
Kuɗi ana son ku, ba a son a sha wahala wajen neman ku.
Ai muddin mutum i bari i sha wahala wajen neman kuɗi, to ƙarshen ta i tsufa iya yaro.
Haka ne.
Ye, saboda ka san abubuwa yanzu an riga an yi wani irin juyi.
To ba zuwa Abu ba zuwa.
Hello? Ah, kina nufin yau ɗin nan ta shigo da kaya? Ta dawo kenan? To lalle kan gaskiya ki faɗa mata ina zuwa, kar a buɗe kayan nan sai na zo. Akwai kayan da nake da buƙata. Ok, to ga nan dawa yanzu, na ɗan fita shopping ne, amma yanzu nan ina shigowa zan je gida sai in yi wanka. In na yi wanka zan fito insha Allah, zan zo in same ki, ba matsala. Zuwa dai yamma haka insha Allah.
Taimaka mun da biyan mu zan gida. Gobara kai mana kawai mu ne ko ne tas. An fidda gawa ta fi dubu. Tun asuba ake sallar jana'iza. Awakanmu, tumakanmu, tsakar dare muka ji raɗaɗa wutar ta taso ta sanya ko ina, hatta mai garin mu shi ma ta ƙone shi. A guje suka yi da wutar nan, a guje ta bi shi dab da bakin rafi, ta wuf ta riƙe shi ta cinye shi. Dan Allah ki taimaka mana ki daga ni sai rigar nan da aka na fito da gidana.
Wayyo Allah.
Ki taimaka min da abin da samu sa a baki na.
Babu komai.
To.
Yanzu zan ɗan baka wani abu da aka sa a jihunka in ka je gida kwa ɗan samu ko wani abun kwa siya.
Madalla. Allah miki albarka.
Zan maka kwatancen gidana kuma sai ka zo ka same ni insha Allah, suturan da za ku sa.
Insha Allah.
Allah ya kyauta.
Allah ya ji kan iyayenki. Allah ya sa ki gama lafiya. Na gode, Allah ƙara ƙarfin arzikinki. Na gode. Na gode. Allah saka da alheri.
Kai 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 kai.
Allah ya ji kan iyayenki.
Kai dai mutumin banza ne wallahi tallahi.
Eh.
Yanzu kullum ka rinka yawo kana kirkirar masifu kana ɗora akan ka ƙarya yau daban safe rana dare.
Ji dan yarinya. Sai da mishi hajiya kace da shi.
Hajiya, wannan bawan Allah makaryaci ne, har gida ya je ya sallama da ni. Ya gaya mun matarsa tana asibiti ba ta da lafiya. Na ce zan taimaka min, na ce mai bara in shiga gida in ɗauko kuɗi mu je asibitin kan in fito ya gudu.
Hajiya.
Yanzu kuma ke ma ban san wace irin nau'in ƙarya ya zo ya miki ba.
Hajiya.
Duk wannan maganar da ya faɗa ba gaskiya ba ne?
Ce mutum. Sai mishi ƙarya ke yi.
Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi.
Amma dai kai da ka hana alheri, Allah ya tsine ma albarka daidai gwargwado. Daidai gwargwado Allah ya tsine ma albarka.
Amma gaskiya ka ji kunya wallahi.
Allah a ƙauyen mu an wallahi an mutu a ƙauyen mu.
Ƙarya yake yi. Yanzu ita kuma nan wata ƙaryar ka zo ka shirya mata, irin ku ne ce ma zaunan da ake faɗa.
Haka muku. Kana nufin cewa maƙaryaci ne?
Ƙarya yake yi hajiya, ƙarya yake yi. Har gida ya je nan ni ma ya je mun wannan ƙaryar.
Yanzu duk wannan maganar da ka faɗa min ba gaskiya ba ne?
A kin yi shi hajiya?
A to ya za
Kina ina ce ana ce miki hajiya? To wallahi da hawa dutsen ƙarfanki da hawan goron dutse duk ɗaya ne, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai kuma sai ne maganin ka wallahi wallahi.
Kai kuma da halinka da na Fir'auna duk ɗaya ne. Allah ya shirya ka.
Wai mutane me yasa kuke haka ne?
Allah ya shirye ka.
Ki dai kaga ba dai ka ba gama ba?
Ban gama ba.
To yanzu ka ki so ai.
Ban gama ba. Ka shige mu tafi.
Na ki a kike ta. Kai kan gani?
Ƙarya yake yi.
Kai kan gani?
A'a, mu je ka tafi. In ya so ka tafi Adamawa ka je ka ƙarasa a can.
Gaskiya dai.
Yanzu ke ya hana ki alheri kenan?
Hajiya, ja mota.
Yanzu ke ya hana ki alheri?
Ja mota. Ja mota ki. Kai.
Allah ya tsine miki albarka daidai gwargwado.
Ka tafi kawai. Ci ma zaune kawai. Ci ma zaune. Ku kuke jawo ake cewa duk matasan mu a haka suke. Kai ga ka dattijo yanzu da 'ya'ya. Sha sha sha.
Ina ta kiran waya ka tun safe ban same ka ba.
Sai da na duba sai na ga ashe sim card ɗin ne ya goce.
Wayyo.
Ya haƙuri Hajiya. Wani abu ne?
I wallahi.
Menene?
Kaninka ne Shamsu.
Na'am.
Yan sanda suka kama shi a yawon dare. Shine nake son Allah ka taimaka ka je kai belin sa.
Hajiya, dan Muhammadu Rasulullah ki bar yaron na yan sanda su koya ma hankali. Duk na yi belinsa a baya fa duk ba a ji daɗi ba. Ki bar shi wannan karan da ya ji a jikinsa. Hajiya, ya cire wani hannu na je na yi belinsa. Ya shaƙe wani ya mutu yana ne na yi belinsa. Ya je ya tashi kasuwa na je na yi belinsa. Duk wata aikin barna Shamsu ya iya shi. Yanzu ya je ya yawon dare wa ya aike shi? Duk ɗa na kirki ƙarfe 10 zuwa 11 ya shiga gida. Ashe ƙarfe 2 dare ba dole a kama ka ba? Dan Muhammadu Rasulullah ki haƙuri ki bar shi a koya masa hankali Hajiya.
Haba Nazir. Ai wanda ba shi da gata fa shi ake bari a wajen 'yan sanda. Hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yadda shi. Ba ka da wanda ya fi shi. Dan Allah ka taimaka ka je ka ciro shi. Ka je ka yo belin sa ya dawo gida.
Akwai Hajiya, auto police station.
Nan ne kan tudu.
Baran je.
To, Allah ya maka albarka.
Amin amin Hajiya.
Yeah, hello. Ina jin kayan ci da ke so ka kawo min. Okay? To shi ke. Ba? Zan fita.
Ina za ki je kuma?
A'a, gidan su Aisha mana zan je.
Ba ki da wani abu ke sai yawo? Daga ki je nan sai ki je nan?
To, yanzu zargi nake ina yawon banza ko me?
A'a, ni ba zargin ki nake ba. Ina dai gaya miki ne ki fidda miji ki yi aure dan baki da wani buri ke sai mai kuɗi.
Insha Allah za a bincika a gani wanda ya dace sai a kawo shi, bara in ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Eh, na zaki.
Daman zan je gidan su Aisha.
Na wannan san ganin ki. Wai wannan yarinyar ya har yanzu bata da miji ba? Dan Allah na annabi ya dace haka? Inda muke magana kin tsaya kaina. Inda muke magana kina tsaya kaina? Wai me yake wakana ne? Wai ina magana miji ne, magana aure. Ke ba za ki fidda miji ba?
To wallahi ka ganta nan, ni dai tunda ta karatun nan ba ta da wani buri a rayuwarta sai mai kuɗi.
To mai kuɗi, Allah na tuba. Allah ba shi ke da ikon komai ba. Wani in Allah ya ga dama kika aure mai kuɗin, in Allah ya ga dama ba sai ya zama talaka ba. Ko? Ana samun talaka ya zama mai kuɗi, mai kuɗi kuma ya zama talaka. Baya da Ubangiji ba ikonsa. Me ne dole kin matsa ki ce kin aure mai kuɗi? A matsayina na ƙanin mahaifinki, na baki nan da wata ɗaya ki fidda mijin zaki aura. In ko bai fidda miji ba, to zan daura miki, to zan haɗa ki da dole na niyya. Ko malamin annabi ne sai haɗa ki da shi. Ya fi wannan yawon banzan da kike a gari. Ki da na faɗa?
To bara in je, na gode.
Ka gani ko?
Allah sauke. Allah sauke. Allah sauke.
Amin, To za ku koma?
Allah sauke. In zan koma.
To shi kenan, na gode.
Sai an jima.